الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda shine yini na 12 ga wannan wata na biyu a Musulunci, Safar kenan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda ya dace da sha nawa? 16 ga watan 8 miladiya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Ibn al-Qayyim rahimahullah, wanda kuma muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Manhaji Muslim. Yau za mu tashi a gabar da muka tsaya a satin da ya wuce, shine at-tatawwu'u aw an-naflu al-mutlaq, wato yin tatawwu'i, sallar nafila, ko kuma a ce nafila sakakkiya wadda ba a ma iyaka game da ita ba. Kina akwai nafila wadda shari'a ta sama adadin da za ka yi, akwai kuma wadda an bar maka wuka da nama a hannunka, ka yi iyaka yinka kawai. An gane ku? To shine karatunmu a yau. Nafila kuma tana da matuƙar muhimmanci. Babu wani aiki na ibada gagari face Ubangiji Ta'ala sai da ya sanya mu nafila a ƙarƙashinsa. Yadda sallah tana da nafila, to haka aikin haji ma yana da nafila, haka zakka tana da nafila, ita ce sadaka. An gane ku? To ayyuka gagarumai galibinsu akwai nafilfili a ƙarƙashinsu, abinda in ka yi shi za ka ƙara samun daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in kuma baka yi shi ba za ka iya samun matsala a cikin tafiya. Allah ka kare mu. Don haka abu na ɗaya a cikin wannan gaba ta at-tatawwu'u aw an-naflul mutlaq, tatawwu'i ko kuma a ce nafila sakakkiya, sallar nafila ko kuma nafilar da ba a ma adadi wajen gudanar da yin ta ba. Abu na farko ya ce fadluhu. Rawatib ne za mu tashi. Arrawatib haka ne fa. To, arrawatib, salloli ratibai. An ce rawatib, wato jam'i ne na salloli na nafilfili da suke ƙarƙashin salloli na farilla. Salloli na farilla muna da nafilfili da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara wanda za a yi gabanin sallah wata wata, kuma sai bayan an gama ta, su ake kira da suna arrawatib. Yace arrawatib fi sunani wato alqalbiyatu wal ba'diyatu ma'al fara'idi, wa hiya rak'atani qabla adh-dhuhri. Yace wato su arrawatib, ya ce hiya sunanu alqalbiyya, akwai sunnoni ne waɗanda suna zuwa kafin yin sallah, kuma wa ba'diyya, kuma suna zuwa bayan sallah. Wasu ana yin su kafin gudanar da sallah, wasu kuma ana yin su ne bayan an gama sallah. Ma'al fara'idi, tare da salloli na farilla suke, imma a fara yin su kafin sallar farillar, imma kuma sai bayan an gama sallar farillar sannan a yi su. Yace wahiya, kuma wannan sallolin, raka'atani, rakawoyi guda biyu ne ake so ka yi a kowace rana, qabla dhuhri, kafin azhar ana so ka yi raka'a nawa? Biyu ta nafila. Wa raka'atani ba'daha, kuma ana so ka yi raka'a guda biyu bayan gama sallar azhar. Wato akwai ruwayoyi da suka nuna ana so mutum kullum ya yi raka'a 10 kamar yadda za mu gan su nan na nafila.
Wata ruwaya kuma tana ta nuna ana so kai raka'a guda 12 a kowace rana. To in ka ɗauki mai ruwaya mai raka'a 12, to za ka fara yin raka'a huɗu ne kafin sallar azhar. Da wuri-wuri za ka zo in an yi kiran sallah, da wuri-wuri kafin liman ya zo, ka yi raka'a biyu ka sallame, kuma ka tashi ka yi raka'a biyu ka sallame. Kuma ya halitta ka yi su raka'a huɗu dungule gaba ɗaya ba tare da ka raba su da sallama. An gane ku? Wato akwai wannan a cikin shari'a ta musulunci. To in ka ɗauki mai raka'a 12, za ka yi huɗu ne kafin azhar. In kuma ka ɗauki mai raka'a 10, za ka yi biyu ne kamar yadda malam ya kawo mana, raka'a biyu kafin ni sallar azhar, wa raka'atani ba'daha, da kuma raka'a biyu bayan an gama sallar azhar, wa raka'atani qabla al-asr, kuma ana so kai raka'a guda biyu kafin sallar la'asar. Za ka zo masallaci kai sallah raka'a biyu kafin zuwan liman, wato wanda su kuma tana cikin rawatib, ba tahiyatul masjid ba. Tahiyatul masjid daban, an gane ko? Ita tahiyatul masjid dalilin yin ta shigowa masallaci. To in ka yi ta akwai lokaci, sai ka tashi ka yi rawatib. Idan ko ka shigo lokaci ya ƙure, ba zai yi ba ka yi tahiyatul masjid kuma ka koma ka yi wannan ratibar. To sai ka shige su da niyya guda, ka yi raka'a biyu, ita ce ratiba kuma ita ce tahiyatul masjid, ya ishe ka, babu matsala nan, saboda ana ishtirakun niyya, haɗa niyya ta aiki wanda wato sufar shi ɗaya take, kaifiyarsa ɗaya take, sai ka haɗa su ka yi su tare da juna, babu matsala. Kamar da za mu zo da wannan bayanin a cikin abin da ya shafi sallolin nafila da za mu karanta nan gaba. Kenan ya ce wa rakatani ba'da al-maghribi, sannan da raka'a guda biyu bayan an gama sallar magariba. Bayan an gama sallar magariba, kaga yanzu mun samu wato salloli guda biyu waɗanda ake bayan sallah, raka'a biyu. Mun samu wato biyu na farko da ake kafin azhar in mun ɗauki lissafin da malam ya kawo nan, sannan ga biyu bayan an gama azhar, sannan ga biyu kafin sallar la'asar. To yanzu sai ga biyu bayan an gama sallar magariba, sun zama ɗa takwas kenan ko? To sannan sai ya ce wa rakatani, wato da kuma rakawoyi guda biyu in ji malam, wato au arba'a ba'dal isha, ko kai raka'a biyu ko kuma kai raka'a huɗu a bayan sallar isha'i. Imma kai raka'a biyu sun zama 10 kenan, imma kai raka'a huɗu sun zama nawa kenan? 12. Yace liqaulin ibn Umara radiyallahu anhuma, saboda magana Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yarda, da ya ce hafiztu minan nabi sallallahu alaihi wa sallama ashara raka'atin, na kiyaye daga annabi sallallahu alaihi wa sallama rakawoyi guda 10, na kiyaye su yin su tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace raka'atayn qabla dhuhr, raka'a guda biyu dai ana yin ta ne kafin azhar, wa raka'atayn ba'daha, da kuma raka'a biyu bayan an gama sallar azhar, wa raka'atayn ba'da al-maghribi, da raka'a biyu wato bayan an gama sallar magariba, fi baiti, amma wannan yana yin ta ne a gidansa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa raka'atayn ba'da al-isha, da kuma raka'a guda biyu wato bayan sallar isha, wa raka'atayn qabla subhi, da kuma raka'a guda biyu kafin sallar asuba. In ka haɗa su raka'a 10 kenan. Kaga a wannan lissafin na Abdullahi dan Umar babu sallar nafila kafin sallar la'asar. Ai shine lissafin dan Umar ko? Yawwa, shi ya ɗauka kawai raka'a 10 ne, biyu kayan azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, sai ɗaya da ake yi biyu kafin sallar asuba. A abin da Abdullahi dan Umaru kenan ya wato rawaito mana a kuma hadisi wanda yake ingantacce, an gane ko, Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa. Wa qawli Aisha radiyallahu anha, Da kuma magana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yadau arba'an qabla dhuhri. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance baya barin yin raka'a huɗu a kullum kafin sallah azhar. Kullum Annabi yakan yin sallah raka'a huɗu kafin sallar azhar. Kullum tace bai taɓa barin su ba. Ita kuma matar shi ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To mun ɗauki wannan, a ina kenan yake yin wannan raka'a huɗu? A gida yake, saboda ita tace bai taɓa barin su ba. Ita kuma kullum tana ina? Tana cikin gida. Kaga mun kalli wannan, bayan Annabi ya umarce mu da yin sallah ta nafila a gidajenmu ta bisa umarni mu yi, to kuma a aikace shi kanshi yana yi, saboda Annabi ya ce wayi wato kar ku mai da gidajenku su zama kamar makabartu, la taj'alu buyutukum maqabira, kar ku mai da gidajenku kamar makabarta, ko ba haka ba? Yace ku dinga karatun Alqur'ani ciki, ku dinga na salloli. Ana buƙatar yin sallah a gida, wato in ka yi sallolinka na nafila na masallaci, to kuma ka je gida ka sa wasu, saboda gidanka ya zama rayayyen gida mai albarka, kuma wanda zai samu tsari da kariya daga shaidanu da sauran wasu ababe waɗanda ɗan adam bai so su kasance a rayuwarsa. Duk ana samun wannan a cikin wato gudanar da su waɗannan salloli ɗin na nafila. Shi ma wannan ruwayar ta Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ingantacciyar ruwaya ce, Imam Bukhari ya fidda hadisin, bai da ƙura ko kaɗan. Ya ce wa liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma baina kulli adhanaini salatun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin dukkanin kiran sallah guda biyu mutum yana da ikon yayi sallar nafila. Kiran sallah guda biyu su ne kiran sallah da iqama, kiran sallah da iqama. Duk idan aka yi kiran sallah kafin iqama, wannan tazarar lokacin kana da ikon ka yi wato sallar nafila a ciki. Kiran sallah, kiran sallah, kiran sallah ne, iqama ita ma kiran sallah ce. An gane ku? Tunda wasu malamai suna ganin iqama ta yi kiran sallah ne ƙari saboda haɗuwar da sallah, ana gama ta sallah ake shiga. An gane ku? Yanzu kiran sallah idan liman ladan guda ɗayan shi a nan garin kaf, shi kadai sautin shi ya tashi, sauran masallatai ko ba a yi ba babu matsala, sai a yi sallah. Saboda abin da ake buƙata dai ne ilanin sanarwar tashi. Kuna ganewa? To amma ya kama fa kowa sai ya yi ta. Kuna ganewa? To wannan kenan. A tsakanin kowane kiran sallah to mutum yana da iko ya gudanar da wato sallah ta nafila tsakanin kiran sallah da ainihin iqama. Shi yasa wato idan aka ce an yi kiran sallar magariba ko kuma ka shigo masallaci bayan rana ta faɗi, kana da ikon ka yi ta sallar nafila raka'a biyu ka sallami, ka tashi ka ƙara raka'a biyu ka sallami, baka da matsalar komai. Shari'a ta baka dama ka yi wannan. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, Imamu Daraqutni ya fidda shi, hadisi ne garangas bai da matsala. Wa qawlihi,
Sai masu zuwa su zauna masu raka biyu.
masu zuwa masallaci su zauna ba sa raka'a biyu sun saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idza dakala ahadukumul masjid, idan ɗayan ku ya shigo masallaci fala yajlis, kar ya kuskure ya zauna hatta yusalli raka'atani, sai yayi sallah raka'a nawa? Biyu. In dai ka shigo masallaci to in ka ga baka yi ta ba to kawai liman ne a nan za a yi iqama. To zancen kuma nafila babu shi, saboda mai lokaci za a yi. Amma ka zo da tazaran lokaci ba a yadda ka zauna ba sai ka yi wannan tahiyatul masjid. An gane ku? A kowane lokaci ka shigo masallaci to ana buƙatar wannan, ka yi wannan sallah raka'a biyu.
Malam, wurin nafila kayi raka guda sai liman ya shigo saura raka guda. Ya zaɓe ko sai zaɓe.
Ya ce mutum ya shigo masallaci ya yi raka'a ɗaya kenan, kuma sai ga liman ya shigo an za a fara iƙama, zai ƙarasa wannan nafila ko kuma ya za a yi? Ba zai ƙarasa ta ba, yanke ta zai yi a daidai wannan lokacin.
Da liman ya shigo an fara iqama, kayi nafila raka'a ɗaya, to sallame ta za ka yi wannan raka'a gudar, ba za ka cika ta ba. Saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza uqimatus sala, idan an yi iqama ga sallah mai lokaci, fala salata illa al-maktuba, babu wata sallah sai mai lokacin wannan wadda aka mai iqama, ita za a yi. Zancen nafila kuma babu shi. Yanzu mai lokaci za a yi wadda ita ta kawo ku dama. An gane ko? Ita ce asali, waccan dama tana biyar wannan mai lokacin. Mun gane ko? Wannan kenan. Ya ce wali qaulihi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce rahimallahu ra'an wato sala, wato rahimallahu ra'an, Allah ta'ala ya ji kan mutumin da wato salla qabla al-asr arba'an, wanda yayi sallar nafila raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Allah ya ji kan duk mutumin da yake raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Ka shigo masallaci da wuri, ka zo ka yi sallah raka'a biyu, ka sallame, ka sake tashi ka yi raka'a biyu, ka sallame. Duk me haka in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Kaga addu'a ce daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya lizumci wannan aiki. Don haka wannan ana zaburar da kai yau mi yawan nafilan ne. Kaga nan bayan mun ji wancan lissafi mai rakawoyi guda 10 ko rakawoyi guda 14, to kuma ga wasu ƙarin fa'idodi wanda duk suna cikin nafila. Wannan an bar su ne a sake, in kana so kawai ka yi don saboda neman falala. Alaikum salam.
Ina neman ƙarin bayani wajen tambayar da ce. Na ji wani malami ya ce in ka shigo, in liman ya shigo, kai ka yi raka'a guda, dole ka cika ta. Kuma sai ya kawo wata hujja da faman nakasa fa inna ma yanqasu ala nafsi.
Faman nakasa fa inna ma yankuthu ala nafsihi. Ita wata aya tana magana akan alƙawalin da bawa ya ɗauko tsakanin shi da Allah, ba tana magana akan nafila ba ne. An gane ku? Yawwa, in ka ɗauko alƙawali tsakaninka da Allah sai ka warware, wa ka cuta? Kanka. Inda ma ko ƙoƙari ya ce ya kawo aya da take Suratul Hujurat ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum, ko ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, kar ku yarda ku bata ayyukanku. A yanzu nafila ce yayi raka'a guda ko ya kamata ya bata ta, to da nan ma ya fake sai mu ce ya kawo aya, kuma mu ce ita ma ba wurin ta ba ne. Dan gyaran aikin ka shine kama Allah biyayya, kama manzon Allah biyayya. To shi annabin ya ce in an yi iqama ga sallah mai lokaci, babu wata sallah sai mai lokaci, in ma ka yi ta sunanta babu. Kuna ganewa yan uwa? In ka yi ƙoƙari ka kai ta, to dai abin da kai dai masunan shi babu shi. Allah ne ai zai baka lada ko? Shi kuma Allah zai ba da lada sai wanda ya da'a gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kai aikin banza. An gane ku?
Kamar waɗansu sun ce kuma in kamar mutum ya kullo raka'a ta biyu, ya yi ruku'i ya shigo raka'a ta biyu, wannan yana iya.
Wannan wasu malamai sun ce in ya riga ya yi ruku'i na biyun, ya yi raka'a ɗaya cif, yanzu ya ƙulla ruku'i. An gane ku? Kenan rakawoyin guda biyu sun yi sun cika, sai ya gaggauta ya gudanar da san wato sujudodin shi da tattahiyar shi, sai ya bi liman. Wannan babu matsala, malamai sun ba da hasken haka. Sati da ya wuce ma mun karanta wannan, kuna dawo da mu bayan malam ko sati da ya wuce mun biya wannan, wasu ne ba su zo ba ko? To Allah ya albarkaci rayuwarmu. Yanzu mun gane wannan kenan, a kullum ana so mutum ya yi raka'a 12 na nafila ko kuma ya raka'a 10 na nafila, wanda shi kuma sakamakon mai yin haka Allah zai gina masa gida a ina ne? A gidan aljanna. Da nan da muka karanta ba ku ji wannan gara bar a fili ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya ce man salla lillahi fintai ashara raka'a, duk wanda yake sallolin nafila raka'a 12 ga Allah, bana Allahu lahu baitan fil jannati, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Akwai ruwayoyin da yawa da suka zo masu wannan ɓangaren. To in ka ɗauki lissafin da muka samu nan na ɗan Umar raka'a 10 ne, ko ba haka ba? To in mun ɗauki mai 12, to za ka yi huɗu ne kafin Azhar. Yawwa, to sai ka lissafo su haka. To wannan sallolin nafilan su ake kira da suna sunanin rawatib, sunnoni waɗanda suke jere da juna tare da salloli na farilla. Ana buƙatar mutum musulmi ya yi su. An gane ko? Kuma nafila darajojinta suna nan gaba za mu faɗi, tana da matuƙar amfani. Kar ka yadda ka dinga sakaci da ita. Kamar yadda ka san in kai ne kuɗi ne, miloniya ne, kana ba da zakka kullum da kullum, duk shekara idan ta ci kana ba da zakka da Allah ya dora ma, to akwai buƙatar ka dinga sadaka da wasu ayyuka na jin kai, saboda in an tashi ranar kiyama wajen lissafa ayyukanka aka ɗauko zakkarka, sai aka samu cikas wani wuri baka yi daidai ba, aka samu inda ka gaza, to sai a ce ina sadakokin shi da ya yi, sai a ɗauko a cika ma inda bai cika ba. Duk nafila a kowane fage amfanin yin ta kenan. An gane ku? Duk da mutum ko bai yi nafilfilin ba zai iya samun gidan aljanna, saboda wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a ra'aita, bani labari, idza sallaitul maktubati wa sumtu Ramadan, idan na yi salloli na wajibi kuma na yi azumin wata Ramadan, walam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai akan haka ba, ya ce a adkhulul jannata, zan iya shiga gidan aljanna? Qala na'am. Annabi ya ce da shi, eh, zaka shiga aljanna, amma ka san ka shiga aljanna ba za ka samu mai babban mi ba, mai babban matsayi, mai babban daraja. Wanda ya fi aiki dole ya samu, ya fi samun mi babban matsayi ko? Tunda aljanna hawa ɗaya ɗaya ce har ɗari. To in ka zo ba ka nafila aka aje ka hawa 13, wancan aka kai shi hawa 70, kaga ai ba ɗaya ba ne. Yawa, kai ko na san ka san 70 ɗin ko 100, can mutum ya fi buƙata, ko ba haka ba? To a ƙara ƙoƙari don samun wannan. Mun gane wannan karatun da kyau? Ana buƙata ga mutum musulmi kullum ya yi raka'a nawa? 12 ko kuma 10, yin da aka faɗe su ɗin nan. Kafin azahar ka san yadda za ka yi kai raka'a biyu ko kai raka'a huɗu. Bayan sallar magariba, kafin sallar la'asar ka samu kai raka'a biyu ko shi ma kai raka'a huɗu, tunda akwai ƙa'ida ta wannan lillazina ahsanu husna wa ziyada. Duk wanda suka kyautata suna da kyakkyawa, shine gidan aljanna, kuma suna da ƙarin falala, Allah zai ba su iko su gani, su gan shi a gidan aljanna. To ana buƙatar ka kyautata. Bayan magariba kai raka'a biyu, bayan isha'i kai raka'a biyu, kafin sallar asuba ka tashi kai raka'atanil fajr, wanda mun yi bayanin ta sati da ya wuce. Abu na gaba na biyar shine at-tatawwu aw an-nafl al-mutlaq, shine yin tatawwu'i, aikin da ba dole ba shi ake ce ma tatawwu'i, wanda ba tilas tilas ba ne dole sai ka yi shi. Ai aiki na neman kusanci ga Allah, ko kuma a ce nafila sakakkiya wadda ba a ma iyaka game da ita ba. Shine ce fadluhu, falalan wannan shi aikin na salatu tatawwu aw nafl. Yace in an ce nafl shine ƙari. Ai sallar la'asar asarin ta raka'a nawa ce? Huɗu ce. To kafin ta ka kawo ƙarin raka'a nawa? Biyu, saboda abin ka yayi ne yayi kyau. Shine ake nufi da nafl, ƙari. To amma ba fa cikin sallah za a yi ƙarin ba. Idan kawai ne a cikin sallah ake nufin a yi ƙarin, a shi wannan za ka yi shi in ma kafin sallah ko kuma bayan an gama sallar. Kuma ran nan mun faɗi cewa akwai da yawa wanda da an sallame sallah kawai sai tashi yi ya kama nafila. Ba a haka. In aka gama sallah aka ce assalamu alaikum, wannan azkar din na bayan nafila shi ake buƙata ka yi. In ka gama sai ka tashi ka yi nafilarka. Mun gane ko? Allah ka ba mu dace. Yace linawafilis salati fadlun azimun, ga salloli na nafila akwai falala mai girman gaske. Qala sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ma azina Allahu li abdin fi shay'in, Allah bai taɓa saurare ga bawa cikin wani abu ba, min raka'ataini yusallihima, kamar yadda yake sauraren shi lokacin da yake gudanar da sallah raka'a guda biyu. Yace wa innal birra, kuma lalle nagarta. In aka ce nagarta, Ayyukan ƙwarai, karamci, mutunci da ɗaukaka da dacewa. Yace wato la yudharru fawqa ra'sihi, zai dinga wato fitowa saman kan shi, fawqa ra'sil abdi, saman kan bawa, ma dama fi salatihi, matuƙar da yana cikin sallarsa. Wannan hadisin ya zaburar da mu ƙoƙarin yin rakawoyi guda biyu na nafila a kowane lokaci, ba a sa adadi ba. Sai dai kash, shi hadisin wannan ba ingantacce ba ne, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, baya da inganci. Hadisin da ya ce Allah bai taɓa saurare ga bawan shi ba cikin wani abu kamar yadda wato yake saurarensa a lokacin da yake gudanar da salloli na nafila raka'a guda biyu. Hadisi ingantacce shi cewa ma adina Allahu li nabiyyi fi shay'in, Allah bai taɓa saurare ga annabin shi ba cikin wani abu wanda yake aikatawa, ma azina lahu, kamar yadda yake saurare gare shi a lokacin da yake gudanar da karatun Alƙur'ani, ya taganna bihi, in annabi yana rera karatun Alƙur'ani. Shi wancan hadisin Buhari ne, amma wannan ruwaya da'ifiya ce, Imamu Turmuzi ya ainihin fidda ta, amma kuma nan malam ya kawo cewa hadisin sahihi ne. Ai mun kalla ko? Yawwa, to wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce lilladhi sa'alahu murafaqatahu fil jannati, game da mutumin da ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana so yayi maƙautaka da annabi a cikin gidan aljanna. Ɗaya daga cikin sahabbai, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi balaguro, ya zama shine mai hidima ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin balaguransa. Wata ran an yadda zango, to an zauna, sai shi kuma yayi ƙoƙari duk abin da annabi yake buƙata na shimfiɗa da dadduma da ruwan alwala da duk wani abu wanda ya kamata a made wanda shine ake tare da shi na girmamawa, ya yi shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin lokaci. Abin sai ya birge annabi sallallahu alaihi wasallama. To annabi irin wannan bari a saka ma ko bari a ma wani kai ma goma ta arziki saboda kayi abin da ya dace. Sai annabi ya ce da shi: sal, tambaye ni abin da kake buƙata. Shi wannan mutumin kawai yayi haka, yayi tunani, sai ya ce: as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in samu maƙautaka da kai a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aw ghairu zalika, ko dai wani wannan kake buƙata? Ya ce: a'a, wannan dai shi nake so. Annabi ya ce: me, ko dai kana son wani abu ne? Ya ce: a'a, ni dai maƙautaka da kai a gidan aljanna nake buƙata. An gane ku? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: a'ini ala nafsika bi kathrati sujudi, idan kana so ka yi maƙautaka da ni a gidan aljanna, ka taimake ni kai a karan kanka da kanka da yawan yin sujjada ga Allah. Idan kana son maƙautaka da ni a gidan aljanna, ka taimaka min kai ka zama mutum mai yawan sujjudoji ga Allah. Me yake nufi? Ka zama mai yawan sallolin nafilfili, to za ka samu maƙautaka da wa? Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan hadisi hadisi ne lafiyayye, wato hadisi ne ingantacce, Imamu Ahmad ya ainihin rawaice shi, hadisi lahiya la, wannan bai da matsala ko guda. An gane ku? Kenan akwai buƙatar yawan sallolin nafila. Kaga nan ba a sa iyaka ba, cewa aka yi kawai ya taimaka ya zama bawa mai yawan sujjada ga Allah. In ko kana da yawan sujjadodi, to za ka yi yawan nafilfili kenan. Babu yadda za a yi ka yi sujjada face sai Allah ya ɗaga darajarka. In dai ka yi, to sai Allah ya ɗaga ma daraja. Na biyu, malam ya ce hikimatu, hikimar da ta sa aka ce mutum ya dinga yin nafila, ya ce wa minal hikimati fi nafli, na daga cikin hikima game da yin nafila, annahu, wato ya ce yajburu alfaridata in naqasat, shi nafila yana ɗaura maka farillarka idan ta tawaya, in ta samu karaya, ta samu tangarɗa, to nafila tana kai tana ɗaure ma wannan gurin inda ka samu tangarɗa ko tawaya a ciki, sai a ɗauko nafilarka a ɗinke ma wannan matsalar a wuce wajen ba tare da ka samu wato takura ba. Kaga wannan Wato fa'ida ce mai girman gaske, ko ba a gaya ma ba, hikima ce mai yawa cewa an sa ka ka dinga yin nafila saboda gyara ma farillarka ko da an samu matsala a gobe alkiyama. Dan da ni da kai ƙarya muke mu ce wai duk nafil, duk sallar da muke ba mu da kuskure a ciki, ko kuma mun yi mu ce a duk sallar mu kowace muka yi 100% babu problem a ciki. Da Allah akwai wanda zai ce haka? Dole kana sallah kana tunanin kaza, kana sallah kana kaza, kana sallah kana kaza. Akwai ɓangaren abin da ya shafi karatuttuka ko kuma aiki a aikace, duk ba inda baka iya samun kuskure a ciki. An gane ko? To maganin wannan kuskuren sai ka dinga nafilfili dan gobe kiyama in an taso, in ka yi kuskuren a ɗauko nafilar ka sai a face ma, shikenan matsala ta ƙare. Kuma da sallah ta gyaru, sauran komai ma ya gyaru, baka da matsala a wannan ɓangaren. An gane ko? Kama a musulunci ne ana maganar dangantaka, sai aka ce wane ga wadda ta haife shi, ga baban shi, bisa aure aka haife shi, me matsalar shi? Shi an kare zancen wani bincike kuma an gama da shi. Yanzu zancen sauran abin da zai biyo baya duk an kare shi. An gane ku? Yace faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salah. Lalle farkon abin da za a fara yin binciken mutane a kansa a ranar kiyama daga cikin ayyukansu ita ce sallah. Farkon abin da za a fara dubawa cikin ayyukan da bayi suka aikata da Allah ya wajabta musu ita ce sallah. Ɓangaren ayyuka kenan na ibada ko? To ɓangaren haƙoƙi kuma fa, inna awwala ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama fi dima. Farkon abin da za a fara yin hukunci a kansa game da haƙoƙin bayi a gobe alkiyama, za a fara magana ne ɓangaren jini. Wane ya kashe wane, wane ya ma wane kaza, wane ya ma wane kaza, shi za a fara ɓangaren haƙoƙi. Ka tartsa ma wane mari sai da haƙorin shi ya fita, ai jini ya fita ko? To wannan su za a fara wannan shari'o'in, sannan a zo a koma wani abu da yake ƙasa da haka. Wajen kuma ibada, to farkon abin da za a fara bincike kansa shine sallah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace ya qulu rabbuna lil mala'ika, Allah Ubangijinmu zai ce ma mala'iku, wa huwa a'lamu, ya fi su sani akan kai ko wane ne in an tashi kiyama. Idan aka zo da kai aka auna ayyukanka a sallarka sai aka samu matsala bata tafi daidai ba, Allah ya fi mala'iku sanin kana da nafila ko ba kada. Amma saboda su yaba wannan aikin, sai Ubangiji ya ce da su, unzuru fi salati abdi atammaha am naqasaha. Ku duba mun ku gani sallan nan ta bawana, shin ya cika ta ne ko kuma ya tauye ta, na ƙasa ke da kai cikin ta bata cika ba. Ku duba mun ku gani sallar shi 100% take ko kuma akwai naƙasu a ciki. Fa in kanat tamma, idan sallar bawa ta kasance cikakkiya ce, kutibat lahu tamma, za a rubuta mai yayi sallah cikakkiya. Tunda ku yayi sallah cikakkiya, sauran ayyukan shi kaf komai ya zama mai kyau kenan. Wa in kanat taqwa, wato wa in kana naqsa minha shay'an, idan wani abu ya tauye daga cikinta, qala, sai Ubangiji ya ce da mala'iku har yau dai, unzuru hal li abdi min tatawwu'in, ku duba mun ku gani shin bawa na yana da sallolin nafila. Ai Allah ya san kayan nafilfilin ko, amma saboda mala'iku su aka ba ni aikin kulawa da ayyukan bayi, wa inna alaikum la hafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ai su suke riƙe da kundin rubuta ayyukan da kai ko fayil din kowa yana hannun ni wa'annan mala'ikun. Sai Allah ya ce musu, ku duba shin bawan nawa yana da sallolin nafila da yayi a rayuwarsa. Yace fa in kana lahu tatawwu'un, idan yana da sallolin nafila, qala, sai Ubangiji ya ce, atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi, to ku cika ma bawa na sallarsa ta farilla daga sallolinsa na nafila tunda yana da su. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhalika, sannan su ma sauran ayyuka a riƙe su a yi musu irin wannan tsarin kamar yadda aka yi ga sallah. Shi yasa ana buƙata dai wato sallar mutum Ya zamanto bayan ya yi ta farilla kuma yana yin nafilfili. Ana buƙatar sallolin nafila. Bahaushen me ya ce, ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To kamar haka nan ne. Na uku ya ce waqtuhu al-layl wan nahar, lokacin da ake nafila shine dare da yini. Kilahuma zarfun lin-nafli, gabaki ɗayansu lokaci ne na yin nafila. Dare gaba ɗayansa, yini gaba ɗayansa lokaci ne na yin nafila. An baka dama ka yi ta nafila kawai. An gane ku? Kenan lin-nafli al-mutlaqi, ga nafila wadda take sakakkiya, ma ada khamsa awqatin, banda lokata guda biyar, su kaɗai aka hana ka yi nafila a cikin su. Akwai lokata guda biyar wanda ba daidai ba ne mutum ya gudanar da sallan nafila a ciki. Fala nafla fiha, lokaci guda biyar babu nafila a ciki. Wahiya, waɗannan lokacin su ne: na ɗaya ya ce min ba'dil fajr ila tulu'i shamsi, bayan alfijir ya bullo har zuwa lokacin da rana za ta hudo, to ba a wata nafila a wannan lokacin. Shine ai mai adari ya ce illal wurda, sai dai sallar da ta zo a nan wadda ana yin ta a wannan lokacin, waje ce raka'atanil fajr, ita kaɗai ce za ka iya yi ko da alfijir ya hudo, amma banda ita sai sallar asuba kawai, baka da wata sallah ta nafila da za ka yi a wannan lokacin. Ai mun gane ko? Da an ce alfijir ya hudo, wutiri ya ƙare, wata sallah duk da kake neman ka yi ta don ka samu kado a wajen Allah lokacin ta ya ƙare. Yanzu raka'atan alfajir kaɗai za ka yi, in ya so ka garzaya masallaci. Ba ka da wata izinin wata nafila sai in rana ta hudo. Kaga lokaci na farko kenan. Na biyu, min tulu'i shamsi, wato min tulu'i shamsi ila an tartafi'a qida rumhin, daga ɗagowar rana ta fara ɗagowa kaɗan, bata riga ta yi sama ba, shi ma an hana ka kai nafila a lokacin har sai zuwa lokacin da ta ɗaga sama daidai tsawon mashi. In ta ɓullo kai tsaye, ɗagowar ta kenan, bata ɗaga sama ba. Misali in kana a fili ko filin Allah ta'ala, ai can ne zaka iya ganin ta, ga ta nan yanzu ta ɗago. Amma nan cikin gari ai dama da ka ganta dama ta yi, ta riga ta ɗago ne. Ai haka ne ko? Da ka ganta lokaci kawai nafilar kawai. Musamman mutanen da suke tsayawa masallaci su yi ta azkar bayan gama sallar asuba, masu jiran su yi wannan sallar nafila da annabi ya ce duk wanda yake yin ta za a rubuta mai lada aikin haji da umra cikakku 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 kullum. Kuma wannan akwai shi. Na aka yi sallar asuba, kowa ya tafi ya shi gida, kai ka zauna nan. Bayan ka gama azkar na bayan sallah, ka yi azkar sabah, bayan ka ƙare ka jawo Qur'ani kai ta karantawa har zuwa lokacin da rana za ta bullo. Ga ta nan da ta bullo, to shikenan sai ka ajiye wannan aikin, sai ka yi raka'a biyu. Wane da wane sai da suka zuba miliyan 3 suka je aikin haji suka dawo, ko ba haka ba? Kai kuma sai ka yi raka'a biyu rak, sai Allah ya rubuta ma kai aikin hajjin da umara kuma cikakku, ka tafi ka gida cikin aminci, ba wani wahala. Duka ya kamata irin wannan garaɓasan mimi mu kwashe ta, amma sai dai ba ta kwasuwa ko, saboda shi ɗan yana nan ɗan bala'i, da kayan yunkuri sai ya sama wata kasala, ka ji wuyanka ko bayanka ya ci, ka ce inna lillahi, wannan ciwon bayan sai an sha mishi magani, sai ka je ka yi kwanci. Haka shi ɗan yake. Wannan shine lokaci na biyu, an gane ku? Saboda lokacin da rana take ɗagowa, shaiɗan yakan zo ya tsaya a gabanta, kuma tana ɗagowa ne masu bautarta suke yi mata sujjada. To kai kuma ba ka yi tarayya da su a daidai lokaci. Shi yasa ake so sai ta gama ɗagawa sama, sun gama sujudodinsu, in ya so kai kuma sai ka shiga naka aiki gawa ga ubangijin rana, ko ba haka ba? Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane wannan ko? Sannan ya ce na uku, ba'da ma yaqumu qa'imu dhahira ila zawali, bayan rana ta tsaya tsakiyar duniya ta yi cik. In tana tsaye tsakiyar duniya, ita ba ta gabas, Ba ta yamma, tana tsaye tsakiyar duniya, an hana nafila a wannan lokacin. Sai ta karkata, idan ta yi haka ta nufaci yamma, to wannan lokacin kake da iko ka yi nafila. Amma in tana tsaye tsakiyar duniya ba a nafila. Wani zai ce ko me yasa? Ina ruwan shari'a? Allah yakan shar'anta abin da sai ka gane ko baka gane ba, ba ruwan Allah, ba sai ka san me hikima ciki ba. Ai wancan an gayi ga hikima ko, to shi wannan ina hikima take? Ba dole ba sai ka sani. Ubangijinka dai yayi ya ba da umarni, to kai kuma tun da bawa ne ka yi da. Kamar yanzu misali tsayuwar da ake Muzdalifa ne, an je an yi komi sai a zo Muzdalifa sai a tsaya, ka tsaye nan tik, sai a ce wagga tsayuwar me unwaninta, ko kuma tsayuwar Arafa, ka yi tsaye tik, ana tsawon an yi tsaye kawai, sai ka ce ta wata wagga tsayuwa ina fa'idarta? Allah ne ya shar'anta a yi ta kawai. Ko in akwai alhazan da suka je bana suka yi wannan tsayuwar, ka tambayi wani ya gaya ma, a cikin wannan tsayuwar akwai wani ƙanshi da wani yanayi da ɗan adam yake ji tun da yake a rayuwar shi bai taɓa jin shi ba. A tsayuwar Arfa kaɗai ake samun wannan daɗi ne na rayuwa, za ka ji saitacce wanda baka taɓa jin irin shi ba, sai wanda ya yi wannan tsayuwar kaɗai yake jin shi a duniya, wanda bai yi ta ba baya ji. Amma wanda duk yayi zai gaya ma, eh lalle in dai yana da hankali. Dan akwai wanda irin sa kayan ka mota, wanda zai je haji ya yi hajijiya ya dawo, bai san abin da yake ba. Muna da masu wannan, wallahi muna da su. Ya yi ɓanna kuɗi, shi ne ba talakawa nan suka ci ba, ya biya jirgi ya yi asara, ya je ya mama asara kuɗi ya dawo gida, kuma in baka ce mai Alaji bai ce kai ɗan bakin cikin shi ne, bai yi kuma aikin haji ba. Muna da su masu wannan. To tun da ka tashi daga nan ko alhamdu baka iya ba, kuma ka fi aikin haji, dan Allah aikin haji za ka yi? Sallah kama baka iya ba tukunna, yanzu kana neman aikin haji. Yanzu da sallah da aikin haji wani ke gaba? To ita bata gyaru ba sai kake neman wancan, saboda wancan cikin shi akwai gyara ko an ce ma Alhaji, sai kake ƙoƙarin yin wancan. Amma wannan tun gida ka gyara ta kakiya, kuma shekara da shekaru kullum sai ka yi ta amma ka ki gyaran ta. Kaga ga duk laruran mu ce, dole yanku ne malamai. Yace na huɗu, min ba'di zawal al-asri, bayan gushewar la'asar, bayan gushewar sallar, in an gama sallar la'asar kenan, ilal isfirari, har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi-fatsin alamun jan faɗuwa, an hana sallar nafila daga wannan lokacin. Da an gama sallar la'asar ba a sake wata nafila sai rana ta faɗi. Idan ta kusa faɗuwa ta yi jajaja, duk an hana ka nafila a wannan lokacin, sai ta faɗi kaskon ka bar ganin shi kwata-kwata, zero in nata. To a wannan lokacin ne kake da ikon ka yi nafila. Shine ya ce min al-isfirari ila ghurubi shamsi. Kuma an hana yin sallar nafila a yayin da akwai fatsi-fatsin jan rana ga ta nan ana ganin shi, bata yi da waɗuwa ba, an hana ka kai nafila a wannan lokacin. Dole sai ranar wato ta faɗi an daina ganin kaskon, sannan kake da ikon ka yi sallar nafila. Don haka wannan su ne wurare guda biyar wanda an hana mutum ya gudanar da sallar nafila, lokata guda biyar wanda an hana mutum ya nafila a cikinsu. Ba yadda ka yi nafila ba bayan bullowa alfijir. Muka ce sai wace irin sallah? Rakatan alfajir. Saboda hadisi ya tabbata wani mutum ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka yi sallah ta asuba tare da shi, an sallame can kawai sai ya tashi yana nafila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce sallah asuba dai raka'a biyu ce biyu ce, kai ya aka ya ce ban samu na yi raka'atan alfajir ba, su ne nake yi yanzu. Kuma Annabi ya yi mishi, ya yi shiru bai ce mai komai ba, sai ya nuna ana yin ta ko, tunda Annabi ba yiwa ya ƙyale ka akan kuskure, an gane ko? To wannan shi wato mutum zai iya yi in rakatan alfajir ce ya mance zai iya yi. To bayan wato me yake da suna, ainihin me yake da suna, bayan bullowar rana kafin ta ɗaga sama, shi ma ba a nafila. In ta ɗago kafin ta yi sama ba a nafila. Haka bayan rana ta tsaya tsakiyar duniya tana kan mutane, babu inuwa a gabanka, babu inuwa a bayanka, ba a nafila a lokacin.
Amma da kaga alamun inuwa a gaban ka ko yaya take, to lokacin yin nafila yayi, sai ka zo ka yi nafilarka a masallaci ko abin da ya kama da haka. Haka bayan gama sallar la'asar ba a nafila sai wato rana ta faɗi. Daga gama sallar la'asar har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi-fatsin alamun faɗuwa ba a nafila. Daga lokacin da ta yi fatsi-fatsin nan shi ma ba a nafila, sai in dai ta riga ta faɗa gaba ɗaya, sa'annan ne mutum yake da ikon ya yi sallar nafila. Lokacin da ake shan ruwa kenan ko? Ai idan kaskon rana ya faɗi ba a gani shi, lokacin yayi, lokacin shan ruwa yayi. To a lokacin sai ka yi nafilarka, ba ruwanka da an yi kiran sallah ko ba a yi ba. In dai lokacin shan ruwa yayi to ina fulfulinka, ko raka'a nawa kake so ka yi kayanka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi. Da ƙarshe sai ya ce liman sha'a, ku yi sallah kafin magariba ta nafila, ku yi sallah ta nafila kafin magariba. Sai da ya faɗi so nawa? So uku. Daga ƙarshe sai ya ce ga wanda ya ga damar yi. Aka ce ba dan komi ba, dan kan mutane su yi riko da cewa dole ce, sunna ce mai ƙarfin da ba a so dan adam ya yi sakaci game da ita. Ya ce wa zalika, duk wannan abin da ka ji mun faɗi, ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama li Amr bin Asba, saboda magana Annabi sallallahu alaihi sallama da yayi ga Amru dan Asba. Wannan Amru dan Asba sahabi ne ɗaya daga cikin sahabbai da suna cikin waɗanda suka shiga musulunci tun farko. Lokacin da ya shiga musulunci musulmai guda uku ne kaɗai a duniya, ko a ce guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi sallama ne shi kaɗai, sai Abubakar, sai Bilal. To a lokacin akwai Aisha ko? Ya zo ya ji labarin Annabi, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi sallama kuma ya imani da shi, shi wannan sahabin. Sai tambayi Annabi, da kai da wa kuke cikin wannan tafiyar ta addinin nan na Allah? Ya ce hurrun wa abdun, da ni da wani bawa ne da ɗa. Abubakar shi ne ɗan, bawan shi ne wa? Shi ne Bilal. Ya ce to zan zauna tare da ku. Annabi ya ce a'a, ba za ka iya zama tare da mu ba a yanzu a halin da ake ciki, amma koma wajen ku je ka zauna, idan Allah ya ɗaga ni bayani na bayyana sai ka tau. Wannan mutumin cikin masu ƙoƙari yake. Da ya koma garinsu lokacin da Annabi ya bayyana sai ya taho. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya ce me ya same ka? Ya ce azumi yake, ya rami, ya rami tsawon shekaru. Ya ce ka gaji sosai wa? Ce azumi ne yake kullum da kullum, ma'ana irin yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, mutum ne mai yawan azumi, shi yasa jikin shi ya tafi. Wa qad sa'alahu an salati, shi wannan sahabin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sallah. Lokacin da zai bar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a lokacin ne yake ma Annabi tambayoyin abin da zai yi in ya koma mai inda yake nesa gawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna ganewa ko? Eh, wannan mai hikima ne, cikin masu hikima yake. Ya zo inda maganin yake bai yadda ba ya tafi sai da ya kwashi rabon shi sannan ya tafi da shi. In kai ne kawai juyawa za ka. Da aka da ya ma Annabi tambayoyi, to me yake da su, ya ba shi labarin ga abin da yake akai, to sai yake mai tambayoyi akan tsarin sallah da sauransu. Shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, yake wa qad sa'alahu an salati, hakika shi Amru dan Asba ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sallah, sai Annabi ya ce da shi salli salata subhi, kai sallar asuba, thumma iqtasir, sannan summa aqsir an salati, sannan ka kame daga sallah, ka takaitu ka bari yin sallah hatta tatlu shamsu, har sai rana ta huɗu. In kai sallar asuba babu sallar nafila sai bayan rana ta huɗu. Yace wa tartafi'u, ta daga sama sa'annan kake da ikon kai nafila. Fa innaha tatlu baina qarnai shaytani, domin rana tana hudowa ne tsakanin ƙahonin shaiɗan. Shaiɗan idan rana za ta hudo yana zuwa gabanta, ga ranan nan tana hudowa sai ya zo gabanta, sai ya tsaya ya tara ƙahonin shi a haka a gabanta, ya zamanto tana hudowa ne cikin wato ƙahon shi. Su kuma masu bauta mata suna nan suna ganin rana suke bauta ma, alhali ne suke bauta ma shaiɗan. Kuna ganewa?
Duk wanda kaga suna bautar wani abu wanda ba Allah ba, wa kira su zuwa ga wannan bautar? Shedan. Shi kuma yana cin rabon shi a ciki ne. An gane ku? To haka wato rana take bullowa tsakanin ƙahonin shedan. Yace wa hina idin, a wannan lokacin, yasjudu lahal kuffaru, a lokacin ne kafirai suke mata sujjada ita rana. Kenan duk mai sujjada ga rana kafiri ne, ba musulmi ba ne. Thumma salli, sannan in rana ta dago kai sallar nafila. Fa inna salata, wato ya ce mashhudatun mahduratun, sannan kai sallah domin sallah a wannan lokacin, wato me yake da suna, mala'iku suna hadartuwa suna yin shaida a kanta. Hatta yastaqilla dhullu birrumhi, har zuwa lokacin da ni wato inuwa za ta kai tsawon mashi, lokacin da inuwa za ta kai tsawon mashi. Thumma aqsir an salati, sannan ka taƙaitu daga yin sallah. Fa innahu hina idhin tusdaru jahannam, idan rana ta zo tsakiya ɗin nan inda muka faɗi, a lokacin ake kunna, ake sama wutar jahannama itace. Ai wato waqada, wato wuqida alaiha, a lokacin ake ƙara kunna ta. Fa idza aqbala al-fai'u, idan inuwa ta taho, wato fa salli, kai sallar nafila. In inuwa ta hito kaga alamanta, to kana da ikon kai nafila. Fa inna salata mashhudatun mahdura, a wannan lokacin sallah wato mala'iku nuna suna hadartuwa wajenta, suna zama masu shaida. Hatta tusalli al'asr, haka yi sallar al'asr. In kai la'asar, thumma aqsir, sannan ka taƙaitu ani salati daga yin sallah, hatta taghribu shamsu, sai rana ta faɗi. Fa innaha taghribu baina qarnai shaytanin, domin rana tana faɗuwa tsakanin ƙahonin shaiɗan har yau dai. A tsakanin ƙahonin shi take bullowa, kuma a tsakanin ƙahonin shi take ainihin faɗuwa. Wa hina idin yasjudu lahal kuffaru, a lokacin kafirai suke mata ita sujjada, ita rana din. To an hana ka kai sallah a wannan lokacin kafin rana ta wadi, sai ta wadi cif ta ƙare, sannan ka zo ka yi nafilarka. Na huɗu ya ce aljulusu fil nafli, aljulusu fil nafli, yin zama a cikin nafila, kayi zaune, kayi ta daga zaune. Yace yajuzu tanaffulu min qu'udin, ya halitta mutum yayi nafila daga zaune. Ghaira anna lil mutanaffili alqa'idi, wato nisma lil mutanaffili alqa'id min al ajr faqat, tare da cewa wanda ya sallah ta nafila daga zaune za a ba shi rabin ladar wanda ya sallah ta nafila a tsaye ne. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ko saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce wato salatu rajul qa'idan nisfu salah, sallan mutum da zai da zaune za a ba shi rabin ladar sallah ne, ba za a ba shi cikakkiyar lada ba ta wanda ya yi ta daga tsaye. Da haka ya halitta mutum zai iya yin sallah wato daga zaune, musamman in akwai larura, ko ba haka ba? To a nan lokaci yake nan. Allah ya ba mu dace, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Wallahu a'lam. To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen wannan darasi na yau. Kenan inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a jeho ta, kuma mun ba da amsa gwargwadon fahimta da ganewa. Alaikum salam.
Akwai mutanen da zai iya samun haka kuskure a cikin sallah ta nafila kamar yadda zai iya samu a cikin farilla. To kamar su ma suna da ƙabli da ba'adi haka?
Eh, suna da kabli da ba'adi su ma nafila, kamar yadda farilla take da qabli da ba'adi. A farilla, a nafila, a sallar farilla, idan mutum misali ya rage sura, kaga akwai me, akwai ba'adi gare shi ko? To a nafila babu wannan. Amma kamar mutum in ya rage Fatiha, bai yi Fatiha ba a me yake da suna, a nafila, sai ya tashi kawai bai yi karatu ba, sai ya ruku'i, ya yi sujudodi. In farilla ce, ya suna wannan raka'ar? Babu ita, zai jefar da ita ne. To nafila raka'ar tana nan, me zai yi dan cikonta? Sujada qabli, shikenan. An gane? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar lokutan da aka zana waɗannan aka ce ba a sallah cikin su. To ina matsayin wanda kamar a ce wani abu ya same shi, Ya rasa sallah farilla har daidai wannan lokacin, misali a ce kwana yana kwana har lokacin da bai kamata a yi sallah ba ya farka misali.
Ya holka, shi wannan ai larura yake ciki, saboda akwai wancan hadisi da ya ce man nasiya sala, duk wanda ya manta sallah, ya ce fala kafarata laha, wato fali salliha mata zakaraha, yayi ta lokacin da ya tuna ta, fala salata la fala kafarata laha illa zalik, ba ta da kafara sai dai wannan. Da ka manta sallah baka yi ta ba, to lokacin da ka taso in ma lokacin hani ne, ita wadda ta farilla ce za ka yi ta a wannan lokacin, saɓanin nafila. Ita wannan, shi wannan bashi ake banka, shi kuma wannan kado ne kake buƙata. Mai sadaka, kai sadaka kake so ka yi, shi kuma wancan bashi, shi biyan bashi yana da lokaci ne? Baya da. Aha.
Ni tambayar da garan karatu ya gabata, samu wancan sati ba, bisa zancen sallar Juma'a kamar ta mai bulaguro.
Mm. Mm.
Yanzu mutum ya tashi ya je kwanji sati 2, sati 3, wanne zuwa Juma'a ne ya yi ko kuma shi?
Mm. Malamai sun tabbatar da zuwa juma'a ya fi, haka suka tabbatar. Misali, tunda dama ko ka tsaya gida, me yake da suna, raka'a biyu za ka yi. To kuma in kai raka'a biyu baka da wannan fawaidin da ake samu ƙarƙashin mi juma'a, don haka je juma'a shine ya fi maka alkhairi. Haka malamai su Fauzan da sauran sun tattauna akan wannan, ya fi alkhairi. Aha.
Malam, kamar lokacin fitowar rana da lokacin komawa, yara kenan bai kamata a bar su ne su wasa ba.
Ya ce lokacin fitowar, wato fitowar rana da faɗuwarta. Lokacin fitowarta shi ba shari'a ba ta gaya mu komai ba game da yaranmu, don lokacin da ma kwana suke. Amma lokacin faɗuwarta shine shari'a ta ladabtar da mu cewa mu kame 'ya'yanmu idan rana ta kusa faɗuwa, saboda a lokacin shaidanu suke dawowa daga wajen, wato me yake da suna, wasanninsu da sauransu. To a lokacin suke ratsowa cikin gari sai su yi farautar wanda za su farauta. In ɗanka yana kan hanya sai su gama da shi. Amma in ka kama kan kayanka kasa cikin gida cikin aminci ne, can akwai security, amma waje babu. An gane ko? Wannan shine abin da shari'a ta karantar. Idan rana ta zo faɗuwa aka ce yaran mu kaf mu kame su, sai bayan magariba in ya so mu sake su, su hito su ci gaba da wasanninsu, wannan babu matsala. Amma dab da faɗuwar rana kaf mu sa su cikin gida, saboda shaidanu sun gamo wasanninsu za su koma makwantansu. To a lokacin sukan yi ɗauki ɗaiɗai. Allah ka kare mu.
Salamu.
Alaikum salam.
An yi zance lokutan da bai kamata a yi sallah nafila ba. To ya ne lokacin da liman yake huɗuba shi kuma ba?
A sati da muka wuce an yi wannan bayani. Lokacin da liman yake huɗu ba ana yin nafila, muka ce hadisi ya tabbata annabi wani ya shigo sallah sallama, wani ya shigo masallaci, annabi yana huɗu ba ma, shi mutumin da ya zo sai ya zauna bai yi nafila ba. Annabi ya yanke huɗubar, ya ce da shi ka yi sallan nafila? Ya ce a'a. Sai ya ce da shi kun fa salli raka'atani, tashi kai sallah raka'a biyu. Kenan kaga in liman yana huɗuba za a yi nafila. In ka ga baka yi ba to dama ka zo ya ƙare yana addu'a. To kaga kai ma ka san ko ka yi nafila ba cikin shiri za ka yi ta ba, sai ka haƙura kai ma a yi addu'a a ƙare tare da kai a yi sallah. Amma in akwai tazarar lokaci to kai nafila kawai. An gane ku? Yawwa.
Suka ce cikin masallaci.
To alhamdulillah.
Cikin masallaci ne ko banda waje?
Eh, yawwa, nafila ita kuma muka ce cikin masallaci ne banda waje, shine abin da malamai suka faɗi. Saboda hadisi cewa in ɗayan ku ya shigo masallaci, can kamar cikin runwa baya amsa cikin masallaci. Eh, wallahu a'lam.